A'a, kai sannu ba. Malam Hafizu, shigo mana ka ƙaraso. Kana wani raɓe-raɓe sai ka ce wa gidan kuwa. To bismillah, ga gurin zama. Wai har yanzu baka gama ba?
Yana ciki kenan.
Kai, ka san abokin naka ne sai a hankali. Ɗan girki wai tun ɗazu sai ka ce wani abun nan akwai nauyin jiki. Bari na je na yi mishi magana. Shayi ne fa, bari in ɗan duba. Ya nake ga kana ta wani safa da marwa sai ka ce wani takalmin ƙarfe.
Kamar ya? Gaskiya ba na jin daɗin abin da yake mun. Ya so kike sai so sai ya gane nake yin girkin nan, na kina ta magana tun daga waje. Bai kamata a yi sun cewa ni nake yin girki ba gidan nan.
Ka ji wata magana.
Girki.
Girki? Tarƙashi.
Dama ina. To ke kina da ulcer amma maimakon ki je inganci.
Assalamu alaikum masu kallon mu, sunana Maimuna Aminu Abba. Kamar yadda muka saba, yau ga mu da mashahuri dakta daga Inganci Islamic Herbal Center.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu al'ummar Libya, Ghana, Cote d'Ivoire, Chadi, Cameroon da kuma gida Najeriya. Sunana Dr. Kabiru Usman Dada.
Wannan cibiya mai albarka ta tanadar muku maganin istimna'i, wato shine wanda zai wasa da al'aurarsa don biya wa kansa buƙata.
Yakan iya jawowa abubuwa kamar haka: saurin inzali da kuma low sperm, hakan yakan iya jawo rashin haihuwa.
A wannan dalili ne wannan cibiya ta mai tarin albarka sai nazari don binciko magungunan da za su magance cututtukan da suke damun.
Ina masu fama da sanyi kamar ɓangaren sanyin mara ko sanyin infection ko gloria. Ina masu fama da diabetes, ma'ana ciwon suga. Ina masu fama da liver hanta type A ko B ko C ko LCC, ma'ana liver cancer chronic. Ina masu fama da matsalar ciwon ido, wato hakiya ko yana ko glaucoma.
Kamar cutar HIV, wane irin tanadi al'umma kuka yi musu?
Allakanu malik allakanu, allakanu faukan allakanu. Wannan ana shan su tsawon sati 6 ne in dai mutum yana da HIV, da yardar Rabbul Izzati zai warke.
Wa qad qala Nabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, hakika Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce wani kulli da'in dawa'u, dukkanin wata cuta tana da magani, dan haka babu sharadi ba ne da zai saka kamu da ciwo ba za ka nemi magani ba.
Domin ma anzalallahu da'an illa ma anzala lahu shifa. Allah subhanahu wata'ala bai halicci cuta ba har sai da ya halicci maganinta. Maganin mu ba mu ke ba, Allah ke yi, amma muna da sanadi mai ƙarfi.
Wannan cibiya ta ƙware wajen ba da magungunan haihuwa.
Walsa ko ta kai tsawon shekara 10.
Shin wani irin magani ni ya kamata a bani?
Inda a sha a tabbatar an ci abinci.
Lallai ingancin inganci ce, kar ku sake a baku labari.
Ga masu neman babbar ofishinmu, muna cikin garin Kano, a cikin Taraba Jalingo, kamar a cikin garin Maiduguri, a cikin garin Neja Minna.
garin Abuja, a jihar Sokoto,
Muna da babban ofishin Ingancin Islamic Herbal Medicine Center. Muna miƙa saƙonmu a duk inda kuke a faɗin duniya cikin aminci da mutuntawa.
Ku nemi Inganci Islamic Herbal Center.
Ƙasashe daban-daban mun zaga don ba da magani. Ku neme mu za ku samu sauƙi da yardar ilahuna.
Sai ka ce wani abu ka aikata, yanzu kai ba abun burgewa ba ne ba ma a ce kana wa matanka girki, kaga na ka gama?
Na so ya gwada can. Da shi zan ɗauko mana jiki ko kin taho shi da na abu.
To ka ɗauko mana, me kake jira? Ka ɗauko ka kai mana, ka ɗauko ka kai min ni kan samu in ci dan Allah, tafi da shi. Har ma shayin.
To tafi mana, ka kawo min, ni kan yunwa nake ji, in samu in ɗan sa abu a cikina ɗin nan, kuma kaga abokinka yana can yana jiran ka a falo. Don Allah kai sauri ka kawo min ƙwan nan. Yawwa, na yi mishi magana yana ma zuwa. Wai ɗan girkin nan fa ba fa wahala fa, amma a ce tun ɗazu wai mutum yana ta abu ɗaya. Wai ɗan abu.
Ashe girki yake.
Eh, kaga ma ka zo a daidai kenan. Kaga sai ka karya ka ci mai zafi zafi.
Allah sarki, ai da yake niyyar ta ɗawa'i ma nake. San ina ɗan taɓa azumin Litinin da Alhamis.
Ah to, masha Allah.
San azumin Alhamis da Litinin ɗin.
To Allah ya ba mu ladan gabaki ɗaya. Ka gani abinci na ai shi kenan har anjima.
Hmm?
Haba dan Allah.
Ya magana ce.
Ni wallahi ai wannan ne shi.
Kaga shi azumi ma yake yi. Kai min abinci na ɗaki.
To.
Kai min ɗaki, bari in shiga.
Wai ina ta sauri saurin fitowa ya kuma na ɗauka kana waje shi cikin shigo.
Anya ko za a yi abin arziki a gidan nan? Kai mun ɗaki. Zai fita waje.
Wa alaikum assalam. Sarakan girki.
Tsaya ki ji. Gaskiya ban ji daɗin abin nan ba.
Me na yi kuma, me ya faru?
Ni tsammani na ai Hafizu yana can waje, ashe kin shigo da shi a falo. Kina ta wannan ba da umarnin. Fi sabilillahi ya gani ni nake girki.
To Nazifi, haramun ne? Abinda kai dan ka yi wa matarka girki ka samu lada, ka aikata aikin lada, shine haramun dan abokinka ya sani?
Kamar ya to aiki na ne? Ai ya kamata a ce kina yin girki. Fi sabilillahi, amma ki zo kina ta ɗaga murya, kai mun cikin gida, kai mun ɗaki, yi mai haba. Fi sabilillahi.
To, fa na ga wannan ka ce abokinka ne fa, anininka ne. Shi ka san me yake wa matarsa? Ka zo kana ta min turere, ni wannan ƙwan da ka kawo min da shayin nan ma ba ka so na sha hankali kwance.
Ni
So kake na sha ina ci yana shaƙe ni. Ka zo kana ta min turere a kansa. Ka ga Nazifi, ka daina wannan maganan dan Allah. In baka yi sharan masallaci ba ai ka yi ta kasuwa.
kamar yaya?
Kamar yadda ka ji, kaga kar ka je ka wani ma goge ladan ka wannan abun da kake, ɗan ladan da ka samu kana min aikin nan ka goge shi ma babu shi.
Wani lada zan samu? Dama can tun da kika ce ne ni raina ɓace yake, to ta ina zan samu lada? Kawai gwara in daina. Tun da dai ba lada nake samu ba, aikin banza nake. Dan Allah ki fara girkin ki. Yanzu dai na yi ƙoƙari ai dai gashi nan dai na samu miki. Dan kar cikin ki ya kumbura a zo a samu mishkila.
Ni kaga yanzu ka tashi ka je ka sallami abokinka nan. Ka dai san zan yi baƙi ko? Kuma ba na so baƙi na su shigo gidan nan su samu wani ƙato a cikin gida.
Ƙato? Hafizun ne ƙato?
Eh to, ɗan uwana ne? Ƙato ne mana. Kaga Nazifi, ka tashi ka je ka sallame shi. Kaga, wai ya za ka kawo min shayi haka? Oh, da wannan ɗin zan ɗaga in kwarara a bakina saboda kana so ba ka ƙaunata, kana so in ƙona bakina ko? Babu kofi ba komai.
Yanzu duk ƙoƙarin da na yi baki gani ba a matsayina na namiji, ni ba ɗan 50 ba, ba ɗan 60 ba, ba ɗan 70 ba, ba ɗan 80 ba, na zo na yi miki girki tsakani da Allah, na dafa shayin nan, na ɗauko ƙwan nan, na fasa, na yanka miki albasa, na sa attarugu, na sa miki magi, na sa gishiri da har da umarninki a saka kaɗan kar ai duk na yi. Kuma kofin ma Rashida, kin yi zaman Rashada ba za ki je ki ɗauko da kanki ba tsakani da Allah. Yanzu kuma shikenan furub ya gani na shigo na biyo ki da kayan aiki kin na ajiye bururum, sai kuma gani na sake zuwa jal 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 na sake ɗauko kofi na sake dawowa cikin ɗaki na zo na kawo miki, me kuma zai kuma cewa? Ina laifin yanzu ke kuma ki je ki ɗauko kofin ki da kanki sai ki gane cewa ba matsala. Ko kuma yanzu in je in ɗan lallaɓa shi na fita sai ki je ki ɗauko abinki.
Gaskiya ne ka ni ka wuce ka je ka sallame shi.
Shikenan. Bari in je in dawo. Da Allah kar ki fito. Ki bari sai mun abu nan saboda kalmominki ba daɗi za su yi ba idan ya ji su zai iya bani matsala.
Ai kaɗan ma ka fara gani. Ni dai abun nan ɗina ne.
Zai fita waje. Wani irin zama ake. Alaikum salam. Nazifi?
Barka zuwa.
Mun tashi lafiya?
Alhamdulillah.
Ya gida?
Mun gode Allah.
Ya amarya?
Alhamdulillah.
Ya gajiyar biki?
Kai akwai ta.
Da alama har yanzu akwai gajiyar.
Kai dai bari. Ka zo ka ga wani irin al'amari ko?
Ai ni mamaki na yi, na ji an ce Kai ka girkin ne?
Ai tsabagen soyayya ce.
Soyayya?
Eh. Ai akwai tashin hankali a wurin kyakkyawa.
Wai an ga ɓeran nan kuwa?
Eh, eh, an gan shi. An gan shi.
Ya fita?
Eh, ya fita, ya fita.
Bashi bashi yana tashi.
Haka ne. Wato na ya fito na wuf kama sai na kama jelarsa sai ya tsinke.
Abin da ya sa na tambaya ma dan na ji kamar ɗan bashi bashinsa yana.
Ɗan ragowar dai, amma in Allah ya yarda dai ina ganin shi ma ɗin dai zai ƙarasa insha Allah, zai fita, za mu gama da shi in Allah ya yarda. Ina fatan haka. Shi yasa dama na ce ai gwara da ka zo. Ko za mu ɗan je waje mu ƙarasa magana.
To, akwai magana kenan.
Eh, eh, mu ɗan ƙarasa. Eh, mu je mu ɗan gana waje.
To shi kenan. Ai ni da ne mamaki na ce a'a ko mutumin.
A mu je waje. Ya za a yi.
Yawwa. Ango, ango, amma fa ɓeran gidan nan naka warin sa yayi yawa.
Kai, ai ɓeran ne babba ne.
To ai ni abin da na yi mamaki duk abubuwan da aka siyo jiya a ga air freshener ga waye, amma har yanzu ina shiga kar ka ji yadda yake a hanci na.
Kai dai bari, in aka ce ɓeran ɗinka ne ai sai haƙuri. Dole ka riƙa jin wari. Kuma wato wani ikon Allah. Ka ga abu ne da ba a saba ji ba. Yawwa, ka ga misali da na zo na tarar da ita a cikin yanayin da yake tare da a ciki ta saba ba ta ji. Ni ma kuma ka ga yanzu da na daɗe a ciki ai ni ma sai na ji kamar bana jin. Dan na yi mamaki kamar da kace kana jin warin. Da yake kai ma baka saba ba a gidan ka kwana ba, shi yasa ka ji abin kai ma ka ji shi sosai.
Gaskiya dai har ka saba.
Eh.
Amma dai gaskiya ya kamata bai kamata a rinƙa zama gida da wari haka ba. Duk yadda aka yi wannan duk kayan naka manya ne.
Eh. Akwai girma gaskiya, gaskiya ɗinkan babba ne sosai. Ƙwarai kuwa.
Kuma ni Nazifi ba ma wannan.
Eh.
Ni da na zo sai na ga wani sabon al'amari a gidan nan. Anya kuwa ba matsala?
A ba matsala. Na gaya maka ita soyayya ba abin da ba ta sakawa.
Ai gashi ƙiri-ƙiri na tadda maimakon in ga matar gida tana kula da miji tana aiki, kuma sai gashi kai kake ɗawainiya.
Kuma da yake ka ga dai amarya ce yanzu ai tana da ɗan buƙatar a ɗan ba ta dama. Ko ba haka ba, ɗan abin da take so ai mata dan ta ji daɗi ta saba da gida. Tunda bata gama saba da komai ba.
Eh, to haka ne, amma dai ka san fa mata shu'uman mutane ne. Gashi sabuwar zuwa, in ka kuskura ka saba mata a haka nan gaba fa za ta baka wahalar sarrafawa. Ni ina ganin bai kamata ku fara da haka ba.
Eh to ba komai in Allah ya yarda, ina ganin dai da yake yanzu ma dai da yake akwai larura na ɗan lura misali kaga yanzu idan mata tana ko ɗan targaɗe ko wani abu dai kaga dan kar ta sha wahala a zuwanta na farko bata saba da abubuwan ba, kaga shi yasa sai ka ɗan fara mata abu. Larura ce dai gaskiya ta sa kaga har an ɗan fara mata abubuwa.
Ok, to in kuma da in dai da larura kuma ai ka ga larura ta kore komai.
Akwai larura babba kuwa.
Ayya,
Babban larura ai dan dai kai ba zan iya gaya maka ba ne, amma dai ni na san akwai larura gaskiya. Kuma yanzu ma dai sirrinmu ne. Eh, amma dai dan dai kai ne na gaya maka akwai larura, amma kar ka ɗauka wai wata abin nan nace akwai dai larura gaskiya.
ba komai ai in dai da larura ai ka ga sai a lallaɓa kuma a abin nan.
Ƙwarai kuwa. Eh.
Ai shi ne dama ni na ce to mutumin yadda na san ka dai ai bai kamata a ce a same ka a wanda yanayi.
Yeah. A ina ina ina.
Eh,
Wai shi wancan surutu ya tsaya yana yi da shi?
Ni na san da ita.
to yanzu kai
Nazifi!
Na'am?
Haba Nazifi, ladan ya isa haka mana. Sallame shi ka zo. Aiken ka zan yi.
Eh? Eh, eh, eh. To ba matsala. Bari in ji. Gana?
Yawwa.
Ni da ai zuwan da na yi ma mu fita tare fa.
A'a, ba ga ko wanka ban ba.
Allah antima me suke tattaunawa. Wallahi ungul mata ma kuke zaka na waje zaka shigo cikin gidan nan.
Eh, bari sai na kintsa. Ba matsala, bari in je, bari in je. Ka san aiken su kamar kiran su kamar kiran.
To shi to shi kenan sai mun yi waya. Kai wallahi akwai matsala. Wannan mutumin tafiyar nan ta yiwu a haka? Nazifi ya faɗa tarko. Amma dai za mu haɗu da shi za mu yi magana.
Nazifi. Yanzu Nazifi abin da kai kaga ya kamata ya dace kenan? Ka je ka tsaya da abokinka kana ta tona sirrin matarka? Kaga ya kamata kenan?
Rashida, Ni na rasa me kike so in gaya miki kuma na faɗa miki. Na maimaita na sake gaya miki cewa ni ba abin da na gaya masa. Kin ƙi yadda.
Haba Nazifi, kar ka maida ni ƙaramar yarinya mana wacce bata san me take yi ba. Ni za ka raina wa hankali? Ni za ka faɗa baka faɗa mishi ba? Wani irin magana ne, wani irin zance ne wanda ba za ku zauna a nan falo ku yi shi ba, har sai kun fita titi wai a ƙofar gida a bakin gate ka tashi kuna maganan nan? Idan ba kwa so na ji me za ku faɗa ba, me yasa ba ku yi a nan ba?
Abin da kika kasa ganewa shine Hafizu fa abokina ne. Ba tun yau ba, tun muna ƙanana da shi. Tare da shi muka tashi. Kuma tare da shi duk muke harkokinmu na sana'o'i. Kuma yanzu fi sabilillahi ban da damar da zan zo in yi sirri da shi, lalle sai ya zama to sai magana ta shafi ki ake yi, ba za mu tattauna da shi mu shawara akan abin da ya kamata ba da ya shafi rayuwarmu.
Sirri? Au, yanzu kai har kana da wani abokin sirri abu wanda ya wuce ni? Na ga ni ce abokiyar shawaranka, ni ce sirrinka. Har sai ka je ka samu, kar ka sa na ƙara maimaita wannan kalmar. Ka je ka samu ƙato ka ringa tona mishi sirrinka.
Yanzu tsaya, ina ta so ki janye kalmar nan.
Gaskiya ka ji kunya wallahi.
In ma akwai ƙatti, Hafizu ba ƙato ba ne. Ina gaya miki yadda nake da shi. Yanzu ƙaddara ma a ce eh aje an je aje ma a ce hakan ne. Na fita na je na gaya masa na ce kina da matsala, idan cikinta ya kumbura saboda ulcer tana buga tusa, to ai magani zai nemo miki, me a ciki?
Shikenan ka ji ko? Wallahi ka faɗa mishi. Nazifi ba.
Ba haka nake nufi Rashida, misali a babu misali ne.
Nazifi ba.
Me yasa ba kya gane Rashida? Kai ke kina da matsala Rashida. Rashida, Rashida, ba kya gane lissafi, ba haka nake nufi ba. Salamu alaikum. Haba Rashida, haba Rashida. Fushin na menene ne?
Kamar ya fushi na me? Ya za a yi ka je ka faɗa abokinka kawai wai matarka tana bunka tusa? Wannan wani irin magana ne?
Ni na ce miki na gaya masa haka?
Haba Nazifi.
Rashida ban fa gaya masa ba, ke zargi kike yi. Tsakanin miji da mata ai sirri ne. Ya zan ce in kwaye baya?
To maganan me kuke yi? Maganan ko da nan leƙa na ganku kuna ta surutu kuna ta zuba har da wani dariya kake, dariya na ma kuke yi.
A'a ba haka ba ne. Ba magana haka muke ba. Yana yaba irin kyakkyawar matar da na ɗauko, yana ta ce min ya san na kashe kala. Dama ya san kin ana ta fama da ni ne aure, ina ta cewa ni ba zan ba sai na kashe kala. Kuma sai da na zaɓo irin kalar da nake so. Kin san ni Allah ya jarabe ni da san Fulani. Kuma sai da Allah ya bani ba Fulatanan na samu, gashi sannan na samu na zo ne abin nan.
Ba wani Nazifi, ni kakka wani min dariya.
Idan ba da gaske nake, ai kin san ba zan miki ƙarya ba. To akan haka muke ɗan tattauna, to kin ga ai bai kamata a faɗa a gaban ki ba, kin je dawo kin tona sai dai da na zo na faɗa a gaban ki. To kin gani ni fa ana so na faɗa kuma kin zo kina ta abin nan kina ta fushi.
Ka tabbata?
A tabbace na ma nake yi. Me a ciki?
Shikenan ya wuce.
Yawwa ko ke fa haba.
To ni yanzu ya magana abincin rana?
Abincin rana? Wai ke har yanzu biki duba me a cikin kicin ɗin nan ba ne? Ina da taliya, ina da makaroni, ina da kuskus, ina da garin zogale, ina da na ɗan wake, ina da semovita, ina da shinkafa da wake.
To na ji ni yayi haka lissafin ni yayi.
To duk akwai su.
Shikenan yanzu ba wannan ba. Dama ka san aikin da zan yi maka na me? Ni kifi nake so ka siyo min, shi nake so in ci, ka siyo min soyayye kuma ka siyo min ɗanye wanda za a sa min a abinci.
To an samu wanda zai miki girkin kenan da rana?
Ya kana ta tsiye ni ne, zan fa ƙara hawa fa.
Allah ya baki haƙuri sako, kar ki hau. Ni ɗin dai zan komai kenan.
Idan kuma ka ajiye wacce za ta yi min ba shikenan ba?
A'a ba komai tunda dai amarya ce, ni dai kawai alƙawarin da nake so ki min dan Allah da Annabi zan iya ƙoƙari na ko da na sati ɗaya ne na yi.
Yanzu
Mu gani dai mu ga abin da hali kafin nan muna yi kina ɗan taya ni.
Kafin sati ɗayan ma ka gama gogewa, za ka ji ma in baka yi girkin nan ba ba za ka ji daɗi ba kai kam. Yanzu dai a je a samo kifin nan don Allah, wallahi kifi nake kwaɗayin ci.
To bari in ɗan watsa ruwa.
Wanka kuma ba ka yi wanka da safe ba?
A'a to kuma yanzu da rana rana ta daddaki mutum. Ai yanzu wannan zirga-zirgar da na yi in kai in komo na ɗan yi gumi, ni ba na iya zama haka ban yi wanka ba gaskiya.
Allah ya kiyaye, wallahi ba zan yi wanka da safe ba yanzu in zo in yi wanka ba.
To bari in ɗan samu in ɗan watsa ko yaya sai yanzu an samu miki kifin.
Don Allah ka yi sauri.
Ba damuwa kar ki damu.
Wanka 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 kawai sai ka ce wani kwaɗo. Wallahi ba zan yi wanka yanzu ba. Ba zan yi ɗan fesa turare. Ba ma sai na fesa turare ba ma ina ƙamshi na.
Gaskiya fa Hafizu akwai matsala.
A'a, ni ko na ga matsala.
Ai ni na ga abin da na gani kawai don kar in ma magana ne, ka san an ce wai mai ɗaki shi ya san inda yake musu.
Sosai. Yarinyar nan fa gaba ɗaya ka ga ba wata nutsuwa da aka samu da ita. Ga dai kyan, amma kuma abin da ya kamata kyan ya zo da shi kwata-kwata bai samu ba.
Gaskiya Nazifi kai ma da laifinka.
Da na yi me?
Haba, Nazifi kar fa ka manta. Ba yadda ba mu da kai ba. Duk sa'an nan ka mun yi aure, wasu duk sun tara yara. Amma kai ka turje. Yanzu ka tuna baiwar Allah nan Sakina. Wace irin soyayya ce ba ta yi ma? Yarinyar nan ga hankali, ga tarbiyya, ga ladabi, ga iyayenta mutanen kirki. Yadda take masifar son ka amma kai tsalle ka watsa mata ƙasa a ido.
Bai kamata a ga laifina ba. Inda na daɗe ɗin nan, ka san dole ina da buƙatar nima in samu ƴar tsuleliya da idan na ganta nima hankali na zai riƙa kwanciya. Kai dalilin da yasa na ce ina da buƙatar kyakkyawan nan. Kuma gashi dai kaddara dai ta zo ta same ni. Yarinya kwana ɗaya har na fara ramewa, ba inda nake kumbura sai a ciki. Tumbina ne kawai ke kumbura.
Ya za a yi ta zo da shi? Ka ji tsaya jiran tsuleliya gashi tana ta tsula ma bulala. Kwana ɗaya.
Bari fa in gaya maka, shi kansa farin nan da ka ji na magana ba fa ɓeran ba ne ba fa.
Ban gane ba ɓera ba ne.
Kai dai kawai sha'ani, amma dai ba ɓera ba ne kawai, ni na san dalili. Da kake ta jin ɗoyi, ni na san dalilin da zai ake jin ɗoyi.
Kuma dai? Kana nufin bashi take ne?
Ni ina buƙatar agaji, ni addu'a za a yi min ko me za a yi min dai ban sani ba.
Eh to lallai Nazifi akwai matsala. Amma dai gaskiya an baro gini tun zane, kuma gaskiya wannan al'amarin ni ba don ma kar a ce to ba ma magana a lalata aure. An riga an shiga sai dai a ƙoƙarin ya za a yi gyara kuma yanzu.
Rashida ce.
To ɗauki mana.
Salamu alaikum.
Hello Nazifi. Ya ina ka je ka zauna ne ka jima haba dan Allah. Daga zuwa sayo kifi sai ka ce wanda na aike shi wata duniya? Yo ko samu kai yanzu aka tsamo kifin daga cikin ruwa daga teku aka zo aka gyara aka soya ai ya kai a ce ka dawo. To gaskiya kai sauri domin wallahi yunwa nake ji. Shikenan sai ka hanzarta.
Kamar ya hanzarta.
Kuma ka san idan na fara jin yunwan nan za a iya samun matsala.
Gani nan. Shikenan, gani nan, gani nan. Ka ji tsayar ba? Ko in hanzarta?
Ka hanzarta?
Eh.
To wai ka hanzar ita ta aje ka ko kai ka aje ta?
In hanzarta in koma gida ga abin da take gaya mun.
To
To idan ba ita aike ni sayan kifi kuma ta ce in zan hanzarta in da gida.
sarƙa shi. Kuma yanzu kai hanzartawa za ka yi.
To ya zan yi? Dole in hanzarta.
To hanzarta?
To, salamu alaikum.
Ka ku hanzarta? Eh, lallai akwai matsala. Gaskiya Nazifi wallahi sai mun ina jin ruƙiya za a yi ma. Ka hanzarta? Allah ya tsayar na.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Nazifi, ya na ganka hannu rabbana ina kifin?
To yake so in cikin da kuwa.
A tsaya dai. Ko dai ledan kifin ne ba za ka iya tafowa da shi ba shine ka ba wa almajiri ya shigo da shi ko?
Ke ba kika ce in hanzarta. Shi sa na hanzarto na taho.
Kamar ya dan na ce maka ka hanzarta ma'ana ka hanzarta ka kawo min kifin. To ni da ka kawo min ka dawo min gida haka zan gangan ba komai hannu rabbana me za ka yi min?
Wai Rashida kike so ne na tafi in je in miki uzurin nan kika kira ni kika ce in hanzarta in dawo. Sai na ɗauka cewa uzuri gare ki gare ni na gaggawa dan haka na baro abin da nake na taho ni ko ban siyo kifi ba.
Haba Nazifi, Nazifi za a iya samun matsala fa. Wallahi Nazifi, ka fa sani fa. Allah kaga ka ce kaga jiya a waje ka kwana ko a ɗaki ka baro ni a ɗaki ko to wallahi tallahi yanzu idan har abun nan ya faru baka je ka samo kifin nan ba na rantse da Allah kaga wunduna duk sai na rufe su kuma sai na kashe fanka na ba cikin ka kumbura yayi ba to sai dai in zai fashe ya fashe amma sai na tayi yi zan tayi in ƙara.
Kin ga bari in je, assalamu alaikum.
Ya dai fa kan ka je ka nemo kifin. Ka je ka nemo da dai zai fi maka sauƙi. Tunda kai ka ce mai kyau kake so ka samu mai kyau.
A'a, me za ki ke? Me ya faru? Zulaihat, me ya dawo da ke gida a mazauninki da babbar ƙawar amarya?
Kuma rai a ɓace.
Ba dole raina ya ɓaci ba. Ki duba irin kuɗin da na kashe na haɗa kayana na kwalliyan jikina, sai in je in ga mai raba leman gidan bikin atamfanta ya fi nawa ƙyalli?
Ai dama na gaya miki, ki canza kantin da yake siyayya, amma kin kici. Ku ne ciyawa ba ta ka da ku sai yayyaɗi.
To yanzu ina zan dinga siyan kaya masu rahusa da inganci bisa amana?
Wannan sai ARA Daddy Textiles. Kun gani? A ARA Daddy Textiles nan ne za ku siya lesi da shadda, atamfa, abaya, jaka da takalmi, kuma ku haɗa kayan lefe aji-aji, kuma za ku iya tara lefenku a hankali ana rubutawa ranar ɗauka sai ku ji daɗi cikin aminci, ba cuta ba cutarwa.
La, ai Ali Rabi'u Ali ne, na san shi.
Ai ba kaɗai a fim dama ya tsaya ba. Dama tun can tsohon ɗan kasuwa ne, yanzu ma haka maganar da nake miki sinyar ɗan kasuwa ne, za ki iya garzayawa ki je wajensa. ARA Daddy Textile yana nan a shago mai namba 1 'yan hula daura da masallacin Ganduje a kantin Kwari da ke Kanon Dabo. Za ku iya zuwa kai tsaye ko kuwa ku sa oda na dukkanin abin da kuke buƙata. Ya zo har ɗakin ku da yardan Allah. Ku neme mu a nambobin waya kamar haka: 08096822711.
Ai ko yanzu zan garzaya in je in siya kaya a gurin shi. Na je ya fara maganar ustazancin na ya ce ya Zulaiha.
Dama ina. To ke kina da ulcer amma maimakon ki je inganci.
Assalamu alaikum masu kallon mu, sunana Maimuna Aminu Abba. Kamar yadda muka saba, yau ga mu da mashahuri dakta daga Inganci Islamic Herbal Center.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu al'ummar Libya, Ghana, Cote d'Ivoire, Chadi, Cameroon da kuma gida Najeriya. Sunana Dr. Kabiru Usman Dada.
Wannan cibiya mai albarka ta tanadar muku maganin istimna'i, wato shine wanda zai wasa da al'aurarsa don biya wa kansa buƙata.
Yakan iya jawowa abubuwa kamar haka: saurin inzali da kuma low sperm, hakan yakan iya jawo rashin haihuwa.
A wannan dalili ne wannan cibiya ta mai tarin albarka sai nazari don binciko magungunan da za su magance cututtukan da suke damun.
Ina masu fama da sanyi kamar ɓangaren sanyin mara ko sanyin infection ko gonorrhea. Ina masu fama da diabetes, ma'ana ciwon suga. Ina masu fama da liver hanta type A ko B ko C ko LCC, ma'ana liver cancer chronic. Ina masu fama da matsalar ciwon ido, wato hakiya ko yana ko glaucoma.
Kamar cutar HIV, wane irin tanadi al'umma kuka yi musu?
Allakanu malik allakanu allakanu faukan allakanu. Wannan ana shan su tsawon sati 6 ne in dai mutum yana da HIV, da yardar Rabbul Izzati zai warke.
Wa qad qala Nabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, hakika Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce wani kulli da'in dawa'u, dukkanin wata cuta tana da magani, dan haka babu sharadi ba ne da zai saka kamu da ciwo ba za ka nemi magani ba.
Domin ma anzalallahu da'an illa ma anzala lahu shifa. Allah subhanahu wata'ala bai halicci cuta ba har sai da ya halicci maganinta. Maganin mu ba mu ke ba, Allah ke yi, amma muna da sanadi mai ƙarfi.
Wannan cibiya ta ƙware wajen ba da magungunan haihuwa.
Walsa ko ta kai tsawon shekara 10.
Shin wani irin magani ni ya kamata a bani?
Inda a sha a tabbatar an ci abinci.
Lallai ingancin inganci ce, kar ku sake a baku labari.
Ga masu neman babbar ofishinmu, muna cikin garin Kano, a cikin Taraba Jalingo, kamar a cikin garin Maiduguri, a cikin garin Neja Minna.
garin Abuja, a jihar Sokoto,
Muna da babban ofishin Ingancin Islamic Herbal Medicine Center. Muna miƙa saƙonmu a duk inda kuke a faɗin duniya cikin aminci da mutuntawa.
Ku nemi Inganci Islamic Herbal Center.
Ƙasashe daban-daban mun zaga don ba da magani. Ku neme mu za ku samu sauƙi da yardar ilahuna.